Abu guda biyu wanda ba za a same shi, bari mu tagaita guda. Abinda huɗuba za ta yi bayani a yau insha Allahu ta'ala, huɗuba za ta yi bayani ne akan al'umman musulmi, ina muka dosa. Ya ku al'umma, ina muka dosa, ina muka tunkara? Ka je ka tambayi kanka a yadda ake tafiya, idan na mutu a haka, wuta ko aljanna? Idan aka ci gaba a haka, shin duniyan nan za ta yi man daɗi? Kuma a yanzu ina jin daɗin duniya ko ba na ji? Duk wanda za ka tambaya yanzu, in dai yana rayuwa a wannan doron duniya, maganar ya ce maka yana jin daɗi ma bai taso ba, don baya cikin aminci. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da huɗuba za ta yi magana a kai. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya shiga tsakaninmu da munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya kimtsa shi shine kimtsatse, wanda Allah ta'ala bai kimtsa shi ba, ba ka samun wanda zai kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne guda wanda Allah ya taso shi ya aiko shi wannan duniya don ya ɗora mu akan yadda za mu bauta wa Allah. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, Allah ta'ala yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada ku yi sakaci mutuwa ta same ku face kuna kan tsarin musulunci. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana wadda ta yi daidai da shari'a, maganar da ba za ku yi nadama a kanta ba gaban Allah a filin alƙiyama. Idan kuka yi wannan, Allah zai gyara muku ayyukanku, zai gafarta muku zunubanku. Haƙiƙa wanda ya yi wa Allah ɗa'a, ya yi biyayya ga Annabi Muhammad, wannan ya rabauta rabo mai girma. Ya Allah, ka sa mu rabauta rabo mai girma. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, ina muka dosa? Yau dai ga mu a wannan bayan ƙasa, Allah ya jarabce mu, an haife mu, mun tadda kanmu a wannan yanki mai suna Najeriya, wanda wannan yanki ne da yake musulunci sama da shekara 1000. Mu kakanninmu musulmi ne sama da shekara 1300. Akwai musulunci a jihar Kano, akwai shi a jihar Borno. Don haka mu mun daɗe muna musulunci. Tafiya ta tafi, wa'azi ya yi rauni, aka samu maguzanci ya shigo ciki. Nan kusa Allah ta'ala ya tashi wani bawan Allah, Shehu Usmanu ibn Fodiyo, Allah ya ji kansa, ana kiransa Mujaddadi, ya jaddada addini, ya kakkaɓe biɗa, ya ɗora mutane akan sunnar manzon Allah. Wannan shine abin da ya yi, shi yasa ake cewa Mujaddadi. Wani bai san dalilin da ake cewa Mujaddadi ba, to kaji dalili, domin ya jaddada addini. Bayan wucewarsa, Allah ya jarabce mu da Turawa, suka zo suka yaƙi iyayenmu. Bayan an yaƙe su, aka ɗebi waɗanda za a ɗiba, aka yi abin da aka yi, aka ɗebo waɗanda aka samu tsirara yankin Inyamurai, da yake su lokacin ba addini, ko yanzu ma dai ba shi. Aka same su tsirara ba wando, maza da mata. Aka same su wasu ma ba su taɓa taka ƙasa ba, suna kan ruwa. Aka dai janyo wanda za a janyo, aka haɗa da mu, sai aka yi wata ƙasa sunanta Najeriya. Wani aure ne aka yi ba mai ɗorewa ba, shi yasa har yau auren ya ƙi daɗi.
Aure ne ba mai, wato ba mai ɗorewa ba, wanda Turawa suka kulla. Manufar, duk lokacin da muka tashi muka ce muna so a yi tsarin musulunci, sai su ce a'a, mu ba ruwanmu da shi, an cuce mu, don haka ba za a yi ba. Da gangan suka yi haka. To yanzu wani tsari ne suke ganin zai daidaita mu? Sai suka ce ku aje Alƙur'ani, ku aje sunnar Manzan Allah, ku zo ku ɗauki tsarin demokuraɗiyya. Yau da gobe, yau da gobe, har zukatanmu sun gamsu da wannan demokuraɗiyyar, har ma wani yana ganin ba laifi ma a yi demokuraɗiyyar. Bal har malami na iya tashi ya ce ba laifi a yi. Malami ya tashi ya ce ba laifi a yi. To kaga ko idan malami ya ruɗe, to wanda ba malami ba min babi aula ya ruɗe. Eh, madadin malamai su gaya wa mutane gaskiya, su gaya musu cewa lallai fa Allah shi ke tsarawa a bi, ba wani Allah ba. Eh, abinda iyayenmu suka mutu a kai shine abinda ya kamata mu mutu a kai. To amma ina, Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Da dama daga cikin mutane, a yadda aka ɗora su a kai, suna tsammanin wai demokaradiyya tana nufin alhuriya, tana nufin freedom. Haka aka gaya mana, wai ita ce 'yanci. Demokaradiyya sai a ce me? Wai 'yanci. Waye yake da 'yanci? Kuma 'yancin me? Ka tambayi kanka, 'yanci na me? Nan gaba za ka ji na iskancewa, amma ba na kirki ba. Wani tsammaninsa kenan. Wannan tunani ne wanda ba daidai ba. Har ma suna kawo political freedom, wanda su da kan suka ce is an idea but not a fact. Political freedom is an idea but not a fact. Su ma suna amfani da wannan kalmar ne domin rikito da wanda yake kan mulki, amma ba su sun san ƙarya ce. Duk da cewa babban abin da ake talla na demokradiyya da shi, ai muku talla cewa za a ba ku 'yanci, wato 'yancin halaka, 'yancin ka canja aƙida. A demokradiyya kana iya canja addini. A demokradiyya kana iya cewa ba Allah. Za a baka 'yancin faɗar ra'ayin bakinka, wai faɗin albarkacin baki. Da wannan aka yaudari musulmi. Kai bakinka ba a ba shi dama ya faɗi abin da ya ga dama ba, sai abin da ake so bakin ya faɗa zai faɗa. Saboda a addininka na musulunci akwai faɗin Allah ta'ala: ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk wata kalma da ta fita a bakinka tana rubuce, a halarce ake a rubuta wannan kalma. Kuma ka karanta littafin da ake ce The Bad Consequences of the Tongue, illa harshe. An tambayi manzon Allah, Annabi Muhammad, aka ce: "Ya Rasulallah, inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bih." Yanzu maganar da muke yi ma Allah zai kama mu a kanta? Annabi ya ce: "Kai conka, kai kuwa in baka san wannan ilimin ba." Annabi ya ce: "Kai conka, akwai abin da yake tsoma mutane a cikin wuta fiye da abin da harshen su yake faɗi." Harshe da kake gani burki ake taka masa a addinin musulunci, amma a cikin addinin demokaradiyya kana iya sakin harshen ka ka faɗi abin da ka ga dama. Wato shine hurriyatu ibda'in ra'ayi, mutum ya faɗi abin da ya ga dama. Aiko mutane sun faɗi abin da suka ga dama, har magana ta kai mutum yana iya sukan manzanni, ya ce yana so ya yi gyara, manzanni su suka kawo fitina. Inda manzanni ba su zo da addini ba, an kyala kowa akan abin da yake, da ba a yi fitina ba. Sukan manzanni, ai mun ji yadda ake zagin manzan Allah ko a ƙasashen Turai, a ƙasar nan ma an samu irin su Abdul Jabbar da ire-irensu, da wanda za a samu a Kano a ce mutum ya zagi Annabi. Sai ka samu 'yan kare haƙƙin bil'adama su zo su tsaya ma wanda ya zagi Annabi, suna kare shi. Shi Annabi ba bil'adama ba ne? Shi ba ya da haƙƙi? Me yasa aka zage shi? Mu da muke ƙaunar manzan Allah, mu ba 'yan adam ba ne? Me yasa aka zagan mana shugaba? Wannan 'yan human rights ba ruwansu da wannan. Su abin da ya dame su, ka je ka kwaɓo barna, in ka ga dama ka zago ubanka, in ka ga dama ka zago wanda za ka zago, su za su kare ka. To.
Wannan shine addinin demokaradiyya. Dan wasu ba su fahimci demokaradiyya ba, kawai yi suke yi. To in baka fahimta ba, ya kai dan uwa, wannan shine abin da ake nufi. A cikin demokaradiyya kana iya zagin Alkur'ani, kana iya ware aminan manzan Allah, almajiran shi wanda suka yi karatu gabansa, sahabbansa, dukka zage su gaba ɗaya. A demokaradiyya duka iya, duka da yanci. Allah ta'ala ya faɗi dangane da manzansa Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce, kun ga wannan manzo Annabi Muhammadu, wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka yi masa biyayya kadai za ku shirya. Duk wanda kuka kama ba manzan Allah ba, to kun halaka. Eh, duk wanda kuka kama ba Annabi Muhammadu ba, wallahi kun halaka. Idan kuka mai biyayya kun tsira. Allah ta'ala ya ce babu wani manzo cikin manzannin nan da ake suka. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo guda ɗaya ba illa li yuta'a bi idnillahi, sai don a mai da'a, kuma Allah ne ya ba da izini a yi mashi biyayya, don yana magana ne a madadin Ubangiji. Irin wannan tsari da ake kawowa cewa wai shi sunan shi demokaradiyya, wannan tsari yana nufin al'umma su shugabanci kansu, ka zama kai ne shugaban kanka, ta yadda al'umma ne za su tsara wa kansu shari'a irin wadda ta yi musu, shari'a irin wadda ta yi musu. Eh, shi yasa suka ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people. In a democratic state, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Kaga su ne allolin kansu kenan. Ka karanta littafin da ake ce Democracy Why? Eh? Democracy a Religion: The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Duk wanda ya rubuta doka guda ɗaya, ga ta Allah a gefe ya rubuta tashi, wannan mutum ya kafurta. Ba ni na faɗa ba, haka yake a rubuce. Duk wanda ya rubuta doka guda ɗaya ga ta Allah, in dai wannan dokar ta kishiyanci ta Allah, to ya zama kafiri. To yanzu ya eh saboda me? Mu tsarinmu tsari ne wanda saukakke. In Islam, the people are governed by a system which was revealed by Allah, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Idan kaga al'amura sun yi zafi, masara ta yi tsada, abinci ya tsada, kai kake da matsala, ka canja, Allah zai canja maka. Amma ba ka canja tsarin Allah wai don a samu sauƙi. Ba a canja tsarin Allah don a samu sauƙi, ba za a samu sauƙi ba. Kuma wallahi na sha faɗin wannan, kuma ina maimaita, kuma ko ina aka kai ni zan maimaita. Daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama, in dai muna demokradiyya, ba za mu samu sauƙi ba, kuma ba za mu taɓa zama lafiyar da muke cewa za mu zauna ba. Yanzu zauna ke lafiya? Eh, ana jin daɗi? Kai baka bi tsarin Allah ba, kuma baka zauna lafiya ba, kuma baka ji daɗi ba, to wace riba ka samu? Gara ka bi Allah ka zauna lafiya. Eh, wai mutane su ne za su nemo wanda zai wakilce su, wani ma ɗan giya ne, ana magana yana bacci. Su tsara abin da suke so na dokoki, su duba dokar da ba ta yi musu ba, su yadda ta gehe guda, wannan banda ita. In dai mutane da yawa ga abin da suke so, abin da ake kallo a demokaradiyya yawan ku. Mu ko a ka'idar musulunci yawa ba shi ake kallo ba, hujja ake kallo. Aljama'a man wafaqa alhaqqa walau kana wahdahu. Ko mutum ɗaya ne ke kan gaskiya shine jama'a. Shi yasa akwai annabin da zai zo ranar tashin alkiyama, duk al'umma ba wanda ya imani, shi kadai zai zo, shi kadai ya imani da Allah, kuma yayi wa'azin, Allah ya san yayi. Wani kuma annabi zai zo da mutum biyu, wa'annan biyun su ne na Allah. Wani zai zo da mutum uku. Don haka yawa ba shine ba. Allah ta'ala ce wa in tudai akthara man fil ardi, kai mutane da suke bayan ƙasa da yawa, idan ka biye musu ma, yudilluka an sabilillah, za su raba ka da hanyar Allah ne. Allah ya tsare mu. Don haka Allah ta'ala ya yi maganganu daga ciki, tunda an ba mutane dama su kawo tsarin da suke so, ko da ya saba wa hankali, ko da tsarin ya saba wa addini. Misali, a demokaradiyya ana iya yin dokar zubar da ciki. Ai wasu jihohi sun yi ko dokar zubar da ciki, mace tana da 'yancin ta zubar da ciki in ya shige ta. Ana ganewa? Dokar zubar da ciki a demokaradiyya za a iya yi.
Dokan auren namiji da namiji, dokar auren mace da mace za a iya yi, har ma mutane idan ga wanda zai ba su dama su yi haka, shi za su zaɓa. Yau fa an kai a Najeriya akwai ƙungiyar 'yan luwaɗi, su ma gwamnati ta san da su, har zuwa suke ma a yi mitin da su. Su ne ƙungiyar 'yan luwaɗi da ƙungiyar mata 'yan maɗigo, suna da 'yanci, a daina takura musu. Ƙungiyar mata 'yan maɗigo, ya za a yi garin masara ba zai kai 600 ba ana taɓo Ubangiji? Eh, mutanen Annabi Ludu laifi ɗaya suka yi, shine luwaɗi. Allah ya ɗauki garin sama, sai da ya ɗaga shi sama sai ya kifa shi. Faja'alna aliyaha safilaha. Bayan ya kifa garin, Allah ya ce wa amtarna alaihim hijara, muka yi musu ruwan duwatsu saboda luwaɗi. To yanzu an ci gaba, an wuce luwaɗi, ana maɗigo. A'a, ba a ɓoye ma ake yi ba, ƙungiya ce za a yi ta 'yan luwaɗi. Duk waye ba da wannan dama? Demokaradiyya. Wai har yanzu tana jaririya, dubu bala'in da take gasa mana. Allah ya sa ta girma. In ta girma an shiga uku. Allah ya kashe ta kahin ta girma. A demokaradiyya mace na iya zub da ciki, ana iya yin auren namiji da namiji. Allah ta'ala ya ce ala ya alamu man khalaqa. Allah da ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba sai kai. Kai waye kai? Me ka sani? Allah ya ce wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba sai kai. Ka tambayi kanka, idan da kana so ka kafa doka, kai ma sai ka halicci irin naka mutanen, sai ka kafa musu irin dokar da kake so. Amma tun da waɗannan mutanen da ke rayuwa yanzu Allah ne ya yi mu, to a ƙyale mu, Allah da ya yi mu shi ya kafa mana doka, ba wanda bai yi mu ba ya zo ya kafa mana irin dokar da ya ga dama shi. Allah ta'ala ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad, ya ce mun ɗora ka akan shari'a, kan tsari. Wato kalmar shari'a, mutane da yawa sun jahilci kalma. Ma'anar shari'a shine tsari. Mun ɗora ka akan tsari, kan dokoki. Sai Allah ya ce ka bi waɗannan dokokin. A yau da za a ɗauko Alƙur'ani gashi a zo a karanta mana shi daga farko har ƙarshe, to za ka ga inda Ƙur'ani ya yi daban, mu ma inda muka yi daban, saboda wannan demokaradiyya da muka rungumo kanmu. Duk wani tsari namu mun aje shi, mun ɗauko nasu. Hatta yanzu a masallaci, ko mitin ake a masallaci na mutum biyar, idan mutum uku suka ce a fenti da kuɗin da ake da shi, idan mutum biyu suka ce a sa kafet, to yanzu majority carries the vote. Kaga demokaradiyya cikin masallaci. Bayan ko wannan ya saba da shi yasa mu tsarin shugabanci a musulunci ba irin na demokaradiyya ba ne. Mu muna nan tsakanin dictatorship ne da kuma democracy. Ba ma baka yanci ka iskance a musulunci, ba ma haka. Sannan kuma ba ma takura mutum a ce a ƙyale mutum abin da ya ga dama, ba ma haka. Shi yasa abin nan in ka duba littafin da ake ce Problems Faced by the Da'awa and Da'iya, Mushkilatu Da'awa Da'iya na shi Fatahiyya Khan, yake cewa the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the Ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities within the Ummah. Yace the final word after consultation lies with the leader. The final word after consultation lies with the leader, not with the majority. Kaga mu mun saba ma wancan tsarin, amma sai mu ce ɗauko wannan tsarin ya kawo mana masallaci, ai ta rigima da shi a masallaci, ai ta rigima da shi, saboda ya ɗauko tsarin mutanen da shi ma ya san yan iska ne. Irin su shugaban ƙasar Faransa, wanda mutumin banza ne cikakke, yana cikin waɗanda suke zuwa gaban jama'a yana aibata Annabi. Wai menene dan an zagi Annabi? Tambaya yake yi, menene? Wai waye shi ma annabin? Kowa yana da yanci ya zagi wanda ya ga dama. Da Allah ya tashi wulaƙanta shi, sai ya kawo wanda ba kowa ba, sai ya taska mai mari. Malam, duk wanda ya taba Annabi Muhammadu tun a duniya sai ya wulaƙanta. Na ji daɗin marin nan, malam. Shi yasa nake da wani abu ya sai in ɗauko marin nan in ta kallo ina jin daɗi. Walakantacce, Allah ya kawo wani ya mare shi saboda ya taɓa Annabi. Wallahi a duniya kenan, duk wanda baya ƙauna Annabi, wallahi ba mu ƙauna shi, kuma ba mu ɓoye mashi ƙiyayya. A fili za mu ga mai ba mu son ka, ba mu ƙaunar ka, domin mu son Annabi wajibi ne gare mu. Ai ba sai an yi rashin mutunci ba, mu bai halatta ba. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kar ka zagi Kirista, kar ka zagi wanda baya musulunci, fa yasubbullahi, sai ya je zagi Allah. Dan haka mu aka hana mu zagin wani addini, bai halatta ka zagi wani mutum dan baya musulunci. Kuma Allah ya ce la ikraha fi dini, babu tilasti a cikin addini, ba cin mutunci, ko yaƙi ake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kar ka kashe prince, irin priest haka, su fada fada manyan coci. Ko ana yaƙi sai a ce ku ku koma gefe, sai dai in ya ɗau makami ya yaƙi to nan sai a kashe shi. Ko faɗa ake, Saboda mutunta addinin wasu. Sai a samu irin wannan fitsararru, wai wannan shine shugaban ɗaya daga cikin shugabannin duniya, ɗaya daga cikin wawayen duniya dai. Ba ya da ko mutunci. Allah ta'ala ya tsare mu daga ire-irensa. A gurguje ku ƴan uwa musulmi, mu sani cewa wannan tsare-tsare da aka kawo mana cewa demokaradiyya, iyakacin inda zai kai mu shine littahazzubi wa takattul, ya raba mu gida-gida. Wannan dan PDP ne, wannan dan APC ne, wannan dan APGA ne, duka a jam'iyyun nan gaba ɗaya ba na Allah. Kafircin PDP da kafircin APC duk ɗaya ne wallahi. Shi yasa da muka yi wa Allah jara'a, muka yi wa Allah rashin kunya, mu ne muka yi wa Allah rashin kunya, muka yi wa Allah jara'a, muka ce sai wane shi zai warware matsalar mu. Yau dai gashi Allah ya gwada mana lalle bai iyawa, sai mun koma gare shi. Ya Allah, mun tuba, mun tuba, daga yau mun daina cewa sai wane, sai kai ya Allah. Ba mai iya warware matsalar mu sai kai ya Allah, mun tuba, ba mai iyawa. Wannan laifi na yi, kai ma ka yi shi, ko baka gane ba? Ba wanda bai wannan laifi, muka ce sai wane zai warware matsalar mu. Ta warware? Ba za ta warware ba wallahi. Sai radda muka koma wajen mai warware matsala. Wane ne shi? To radda muka koma ga Allah ma zauna lahiya. Amma yanzu kan muna cikin jin jiki. Iyakacin demokaradiyya ta raba ku ƙungiya ƙungiya, dan uwa bai ma dan uwansa magana, makwabci bai ma makwabcinsa magana saboda bambancin jam'iyya. Ko ba haka ba? Bambancin jam'iyya. Kai da kake wannan jam'iyya mai ta haifar maka? Ko da mabaratan siyasa irin waɗannan masu bin 'yan siyasa gida-gida, za ka gansa a tsiyace a talauce, su ma ba su yi arziki ba, bare waninsu ya yi arziki, ba su da komi. Allah ya sauwaƙe. Allah ya umarce mu cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wallahi in dai akwai ƙungiya ƙungiya, in dai akwai jam'iyya jam'iyya, musulmi ba za su taɓa haɗa kai ba. Yanzu ko da wani ya kawo magana mai kyau fa akan yadda ƙasa za ta zauna lafiya, dan wani jam'iyya sai ya fito ya warware abin da ya faɗa, ko ce ai siyasa ce. Duk abin da zaka kawo mai kyau, idan zaka gina titi daga nan zuwa bangon duniya, dan ɗaya jam'iyyar sai ya ce ai titin ma bai faɗi ba. Kuna ganewa? Saboda an riga an raba mu gida-gida. To kaji, Allah ta'ala muke roƙo ya gyara ainihin zukatanmu. Daga ba wannan ba, ba abin da demokradiyya za ta kai mu face mu riƙa tuhumta juna, wane ya tuhumci wane ya zage shi, wane ma ya tuhumci wannan ya zage shi. Iyakacin inda za ta kai mu kenan. Allah ta'ala ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan ita ce al'umma ku guda ɗaya, kuma ni ne ubangijinku, don haka ku bauta mun. Daga ciki demokradiyya, kana da dama ka canja addini, kana da dama. Shi yasa aka samu ɗan Kano, ana ganewa, inda ake musulunci sama da shekara 1300, ya ce ai ba Allah. Duniya ta taso ta kare shi, tunda yanzu ya taɓa addini. Ana ta kashe mutane a ina ne, a Maiduguri, a Zamfara, ba taimakon da Amerika ta kawo, amma ta kawo taimako ga wanda ya ce ba addini. Ana ganewa? Ta kira gwamnati, kar a kuskura a taɓa yaron nan fa, muna sa ido fa, mu muna kula da 'yancin ɗan adam fa, muna sa ido, don haka a tabbata ba a taɓa shi ba. Eh, ai sun samu tsinanne guda ya wakilce su, ya zagi Allah, ya ce Allah ƙarya ne. Allah ya sako iska kana shaƙa, ka ce ƙarya ne Allah. Ya sako haske kana gani, ka ce Allah ƙarya ne. Ya baka ruwa ka ci abinci, ka ce Allah ƙarya ne. Ya maka injin a cikinka mai tace abinci, ka ce Allah ƙarya ne. Ba abin da Allah bai maka ba, ka ce Allah ƙarya ne. Kuma kana da yancin ka ce ƙarya ne ba Allah. Ana ganewa jama'a? In Allah ka zaga ba matsala. Idan ana magana sai mutum ya ɗauka abin nan jam'iyyarsa, ina roma da jam'iyyarka, kai ma wace tsiya ta kulla maka bare mu, kai ma ba ta maka wani amfani ba. Iyakaci hanya ka samu ta cin haram, ba a murna wa wanda ya ci haram, ko ba ka ba? Dan mutum ya ci haram ba ka taya shi murna. Daga ciki illolin da take kawowa ita dai wannan wato demokradiyya, al'itimadu alal kasara, dogaro akan mafi rinjaye. Na yi wannan bayanin, idan limamai 10 suka ce kai dan gidan wane to zai iya wakilci dan yana da natsuwa kuma ya san addini, sai aka samu yan daudu suka ce a mu ba ma so ba yan daudu fa, to wannan yan daudu sun kada malamai, tunda yan daudu sun fi yawa, don haka yanzu yan daudu sun fi malamai hankali. Haka fa tsarin yake. Yan daudu da karuwai sun fi malamai hankali a tsarin demokradiyya. Da kai dan shekara 60 da ɗanka ɗan shekara 20 hankalinku ɗaya a tsarin ba. Idan 'ya'yanka biyu Suka zaɓi masara, masara ce ko menene, kai kuma ka zaɓi alade, to sun kada ka, sun fi ka hankali. Hai, wannan tsari tir da shi, kai tir ma dai da wanda ya kawo shi. Allah ta'ala ya ce wa in tudi aksara man fil ardi, mafi yawan mutane da suke bayan ƙasa, in ka bi ta nasu, yudilluka an sabilillah, raba ka za su yi da hanya Allah, don ba abin da suke bi sai zato. Wannan tsari na demokradiyya da kake gani ana sai da mutunci, ba ma mutanen gari ba, har malamai. Ya hada malamai. Malamai da zaran mutum ya kai shi Makka ko ya dan bashi dan na kokon safe, ce kai malam, ai Alhaji wani akwai addini. Eh, wai akwai addini, saboda shi ya bashi wani abu. Yanzu ya ce shine sunan shi ma baban addini. Nan ne mutum zai karkata, wanda zai yi zaɓe a bashi rashawa ya karɓa. Duk wanda ya karɓi rashawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce Allah ya tsine masa. Wanda ya bayar, wanda ya hanya, da wanda ya tsaya aka bayar, ko wanda ya karɓa, duk Allah ya tsine musu. To amma ba a wancan tsarin sai an yi wannan rashawa din. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka jingina al'amari zuwa ga wanda bai cancanta ba, kowane iri ne kuma ko daga ina ya fito, alama ce ta tashin alkiyama. Turawa sun yi amfani da kalmar demokradiyya sun ruguza mulki. Kuna zaune lafiya sai su haɗa muku yaƙi, kamar yadda aka yi a Libya, aka ziga mutanen ba ma so, ba ma so. Yanzu ya suke ciki? Ka je ka tambayi 'yan Libya, amma zauna lafiya. Ka tambayi mutan Siriya, ya labarin zanga-zanga? Ko yanzu ma wanda zai ce gabata malam, bai kamata mu yi zanga-zanga ba kuwa, ƙasar nan ba ana shan wahala. Tabbas za ba mu ci gaba da shan wahala ne ba ta zo ƙarshe, matuƙar ba mu bi Allah ba. Kuma zanga-zanga haramun ne. Wanda ya faɗa haka shine Annabi Muhammad. Ce shugaba wa in darabaka, ko da ya taska mamari, wa akaza malaka, ya ƙwace dukiyarka, Annabi ya ce inda yana sallah ka mai biyayya. Ana ganewa? In dai yana sallah, ko da ya ƙwace kuɗinka, ci gaba da mai biyayya. To yaya kaga ko ba radda za mu ce a fito a zanga-zanga, tunda Annabi ya hana, kuma ba addini ba ce. Ga hadisi nan cikin Muslim, hadisi na 1849, wanda ya ga wani abin da baya so daga shugabansa ya yi haƙuri. Duk wanda ya rabu da shugaba ya balle ya yi tawaye, in ya mutu zai mutu wa jahiliya. Ga hadisi nan. Mutane abin da yasa suka yarda da wannan tsarin a gurguje abubuwa ne kamar haka. Na farko dai sun ma jahilci wai menene demokradiyya da illolinta ga al'umma. Dalili na biyu, zalunci da danniya da murɗiya da son kai. Idan mutum shi ana bashi wani abu yana gurgura, saura ma su mutu. Ina ce shine halin da muke ciki yanzu. In dai ni ina gurgura, saura ma su mutu. Sun daɗe ba su mutu ba. Shine mugun tsarin kenan. Daga ciki tana haɗa musulmi da kafiri wuri ɗaya. Yanzu fa musulmi galiban ya fi ƙaunan musulmi kafiri ɗan uwansa da suke PDP. Ɗan APC ya fi son kafirin APC. Don haka za ga musulmi ya tashi daga Sokoto, daga Kano, ya je ya dafa wa kafirin da yake APC a wata jiha, ya dafa mai ya ci zaɓe, saboda jam'iyyarsu ɗaya. Kai ne addini ke da bambanci a wurinka, shi ba ruwan shi, duk ɗaya ne. Saboda an riga an zare mashi laka ta imani, an zare mai laka. Kwanan baya ana kallon gwamnan Rivers, Shehu Dan Fodiyo da rawaninsa yake ta izgili, yana aibata shi, yana maganganu a kansa, yana dariya, yana zagin sarauta da sarautu. Haka yake yi. Kuma gobe a je waɗannan mutanen su je su kewaye shi, jikokin Shehu waɗanda aka yi asarar haihuwarsu, amma su kewaye shi su tsaya mar. Hakikanin al'amari mutane ba su san abin da zai musu amfani ba ma, bare su san abin da zai wani amfani. Shi yasa Allah ya ce wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu. Allah shi ya san tsarin da zai kuɓutar da ku, wallahi ku ba ku sani ba. Allah shi kadai ya sani, ku ba ku sani ba. Wai al'umma maimakon mu koma ga Allah, cewa muke wane ne ya jawo mana masifa, mun ji ya jawo masifa, yanzu mu koma ga Allah, Allah zai ji tausayin mu. Amma ina wani cewa yake an kusa yin zaɓe, wai za a yi wai zai zaɓi wani shugaba mai ruwan daloli. Wato har yanzu baka gane Allah ba ne mai ruwan daloli.
To in ba mai ruwan dalolin bai kai lokacin zaɓen bai mutu, da wa kuma za a kama? Allah ya sauwaƙe. Don haka a gurguje, Allah ta'ala ya ce ku ɗinnan kun tsaya musu kuna ja in ja a kansu a nan duniya akan abin da kun sani, abin da ma ba ku sani ba, abin da ba ku da ilimi, kuna ja in ja. Waɗanda suke son alfasha, in ji Allah ya ce wanda suke son alfasha ta yaɗu cikin masu imani suna da azaba mai girma, azaba mai raɗaɗi a nan duniya da lahira. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, a gurguje abu na ƙarshe, mu abin da muke faɗa a matsayinmu na musulmi shine ba zaɓinmu ba ne mu samu kanmu a wannan tsari. To abin da za ka yi ka kuɓutar da kanka mafi karanci a matsayinka na musulmi, a zuciyarka Allah ya shaida kana kyamar wannan tsarin. Kai dai baka ci abinci a ciki ba, baka zauna lafiya a ciki ba, ba abin da ya haifan maka. Yau tashin hankalin talaka abin da zai ci ma a ƙasar nan tamu Najeriya, yau kwana 2 ko 3 na sai wake naira 950 mudu ɗaya. Mudun wake naira 950, ba tiya ba fa, mudu. Mudun gari ko yau na saye 600. Mudun garin masara niƙaƙƙe abin naira 80, 120, naira 600. Muna da matsala tsakaninmu da Ubangiji jama'a. Ba ruwanmu da wani ɗan siyasa, ko da ya taimaka mu ba ruwanmu ba, shine gabanmu ba. Me muka yi wa Allah ba daidai ba, mu tuba, Allah ya tausaya mana, dan mun san ba mai iya fidda mu sai Allah. Wanda yake mulkin ma Allah ya bashi mulkin, domin qulillahumma malikal mulki. Idan muka riƙe Allah, to Allah zai canja mana ya kawo wani mutumin da zai tausaya mana. Amma idan muka ci gaba da cewa wane shi ya iya, har yanzu muna gidan jiya, dan wannan wanda ya iya ne muka kawo. Ko ba haka ba? Ya iya, shi kadai ne ya fi kowa daidai. Kai malam, ba daɗe ba sai Allah ta'ala ya gwada mana bai iya ba, shi kadai ya iya. Don haka mu kyamaci wannan tsarin, mu tuba zuwa ga Allah, mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun daidaita abin da ke tsakaninmu ga Allah. Wannan hali da muke ciki na tsadar rayuwa, na rashin zaman lafiya da kashe-kashe, na mummunan yanayi da muka samu kanmu a ciki, ya Allah mu maka laifi, mun tuba. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu, ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ya Allah ka gyara mana abin da ya lalace. Ya Allah ba wanda ya iya sai kai, kai kaɗai ka iya, ya Allah ka tausaya mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaikum. Ila salatikum yarhamukumur rahman.